Rasulullah, me faru? قال القتل بينكم. Kisa tsakanin musulmi. Duk mai kula da abubuwan da ke faruwa a wannan zamani zai ga wannan hadisin ya haƙaƙa. Saboda haka muna roƙon Allah ya kwaranye mana dukkan fitinoni da kuma masibobin da ke samu al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama Allah ya gaya mana, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wata musiba da ta shafi musulmi, to hannayensu ne ja musu. Muna fata Allah ya ba mu ikon tuba, mu yi istighfari, mu dawo kan hanya da take. Cikin abubuwan da yake an ɗauke na ilimi shine ilimin fikihu, kamar yadda hadisi ya nuna. Shi yasa muke faɗaitar da mutane da yin karanta wannan ilimi domin su inganta ibadarsu. A tambayar da za mu yi yau, har yanzu dai muna nan kan sabubban da ke kawo kari wanda ke suna ɓata alwala. Jiya koko su mun yi maganan bacci da gushewar hankali. To yau mawallafi sai gaya mana abubuwa uku wanda ya faɗa a jere, abubuwan da ke sabbaba hadasin da ke karya alwala bayan gushewar hankali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
وينتقل الوضوء بالردة.
بالردة.
وبالشك في الحدث.
وبالشك في الحدث.
وبمس الذكر المتصل.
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 بباطن الكف.
بباطن الكف. أو بباطن الأصابع.
أو بباطن الأصابع.
أو بجنبيهما.
بجنبيهما. ولو
بالأصبع
زائد.
زائد إن حس.
To, masha Allah. Ai ƙoƙari. Gashi a bashi. Ko yanka faɗa sunan shi ba. To, kun ga abubuwan da ke sabbaba hadasi, asbab, ba hadasin kanshi ba. Dama hadasi an faɗa mana abu guda biyar ne hadasi. To, sababban hadasi shine ridda. In mutum ya yi alwala sai kuma Allah ya fitine shi ya ridda daga musulunci, sannan kuma ya dawo musulunci, to wacce alwalar da ta yi ta lalace. Wa bi shakki fil hadath, wannan yana da muhimmanci. Ka yi alwala, can an jima sai ka zo kana shakkan shin ina da alwala ko ban da alwala, shin na yi kari, na yi hadath, na yi kari ko ban yi kari ba, na je na yi bauli ko na yi ga'idi ko iska ta fito mun ko abubuwan nan da aka ce, shin kana shakka? To a nan babin alwala, shakkar nan ta kori yaƙini, sai ka je ka sake alwalarka. Wa bi shakki fil hadath wa bi mass zakar, haka ne mutum shafi zakarin shi, amma mai almuttasil bi batin al-kaf, zakari wanda yake yana a jikin shi kuma da cikin tafin hannun shi, aw bi batin asabi'i, ko da daga cikin yatsun shi, aw bi jambayhi ma, ko gefen su, su biyun, kaf da asabi, walau bi usbu'in za'id, ko da da yatsa wanda ke ta shida, irin cindo cindo, in hassa, in ya taɓa abu da shi yana ji, to ko da da shi ya taɓa zakarin shi, alwalar shi ta lalace. Allah shi da mu. To ga bayan Allah da Alhaji Ibrahim ɗan Maliki ya ba kwamitin tafsiri naira 200,000, Sannan kuma ya ba marayu naira 100,000. Wannan fa. Ok, an ba 'yan agaji naira 100,000, kuma wannan fa liman da ladan ko?
Ladanai.
Da ladanai.
Yawa.
Sannan ga wani bawan Allah sun tara naira 50,000, 30,000 a ba marayu, sannan 20,000 ba za ba Masu musulunta.
Masu musulunta. Suna nema
Saba malasa. Yawa. Allah ya gafarta mu uwaye, Allah ya karɓi sadakar da suka yi.
Amin.
Mu ma da wannan aikin da suka yi, Allah ya karanye mana dukkan musibu.
Amin.
To har yanzu dai muna wannan sura, Suratul Anbiya. Muna aya ta 31. Wannan sura tana koyar da cewa annabawa gaba ɗaya addinin su ɗaya, milla aqidar su ɗaya, bambanci kawai a shari'a ne. Da kullun ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowane da shari'a shi. Amma dukkan su tauhidi suka kira. Sannan kuma Allah tana koyar da muna cewa dukkan annabawa su Allah ya jarabe su. Kuma Allah da kanshi zai zo ya tsirar da su daga abin da ya jarabe su. Wa alaikum salam. Eh, shafa zakari. A'a, wankan janaba an ce kafin mutum ya fara wankan janaba ya tabbata ya wanke gaban shi. Ya wanke gaban shi saboda haka in ya zo yana wankan ba zai taɓa gaba ba. Amma in ya taɓa kuma sai ya sake alwala. Eh, in ya taɓa sai ya sake alwala. To, Allah yake ce mana waja'alna fil ardi rawasiya jibalat thawabit. Kuma muka saka a cikin ƙasa rawasiya, wato manya-manyan duwatsu, thawabit wanda ke kafafu. Me yasa Allah ya ce? Sai ya ce Allah tamida tataharrak bihim, domin kada wayannan, wato kada ƙasa ta zama tana girgiza, tamida ko tana motsi da su, domin tana motsi ko gini ba za su iya yi ba. Waja'alna fiha ay arrawasi, sannan muka saka a wayannan manyan duwatsun nan fijaj masalik, muka sa hanyoyi tsakanin su, badal ay turuqan nafidatu wasi'a, hanyoyi wanda suke iya ana iya bi a wuce masu faɗi, la'allahum yahtadun, cewa ko za su shiryu ila maqasidihim, zuwa ga abubuwan da suke so fil asfar suna tafiya. Allah ya saka wayannan duwatsu domin dalili an tami da bihim, cewa kada ƙasa ta dinga motsi. Wato su wayannan duwatsu kamar autad, Allah ya yi su ne ya kafa ƙasa domin nauyin su ba su motsi. A cikin wannan aya ɗin nan Allah ya ce waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim, akwai mu'jiza ita ma. Domin da mutane suna ɗauka duniyar nan gaba ɗaya ƙasa ce haɗe dunƙule. Misali kamar kwalfar ƙwai, sai 1960 aka gane cewa a'a, ba haka take ba, kamar fefe ne faya-fai aka ɗaɗɗora a kan abu wanda yake kuma ruwa-ruwa, shi na ake kiransu tectonic plates. Ba abin da kuma yake sa suke tsayuwa. Na ɗaya, su kansu duwatsu suna fitowa ne lokacin da wayannan fefayen suke haɗuwa da junansu, suna tura juna, sai ƙasa ta taso. In ta taso, nauyinsu kuma zai sa ta bar motsi, ko da yake suna motsi a hankali. Duk inda kuka ji aka yi girgizar ƙasa, to an samu motsi ne tsakanin wayannan fefayen da ke kan doron ƙasa. Wanda Allah ya nuna mana duwatsu nan suna taimako. Kuma sai Allah ya tsaga hanya tsakaninsu, Domin mutane su iya tsallakewa su wuce, domin suna iya shiryuwa zuwa abin da suke so. Kusan ƙarshen aya wannan sura ɗin, in mun zo muna magana, za a zo a yi magana yadda Allah ya amfani da duwatsun ne ke kare al'ummomi. To ya ce, waja'alna sama.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Haka kuma Allah ya ce, waja'alna sama'a saqafa, sai kuma muka mai da sama rufi. Ai misluhu fil buyut, irin yadda kake da rufin kwano, rufi a cikin gidaje, haka Allah ya mai da wannan sama mahfuzan, wanda ke an tsare, min ko ai ko ba rufin nan kuma bai fadowa. Wa hum an ayatina, kuma lalle su daga ayoyin mu, min ash-shams wal qamari wan nujum mu'ridun, su masu kauda kansu ne daga gare su, la yatafakkarun, ba sa tunani fi a cikin su. Fa ya'lamuna anna khaliqaha la sharika lahu, hatta su san cewa wanda yake ya halitta wa'annan bai da abokin tarayya. Saboda haka abubuwan nan da muka faɗa duka ayoyi ne wayanda yake suna nuna cewa Allah bai da abokin tarayya. Kuma wannan aya ita ma da ta ce Allah ya mai da sama saqfan, ya mai da shi wato rufi. Yanzu abin da aka gane cewa wato iskar da ke sama tana kare mu daga tsananin hasken rana. Yanzu da a ce babu wannan iska da ta kewaye duniyar nan, to ranar da ke, wato ƙarfin rana da zafin rana da ke zuwa daga rana zai iya ƙone duniyar nan gaba ɗaya a yini. Amma Allah ya yi mata ozone, ya yi mata abubuwa da suke cire zafin kuma su bari kamar na ultraviolet da zai iya sa mana ciwon kansa da sauransu. Allah ya yi mana rufi da wannan duniya. Sannan ka wuce kuma ka je kawakib, duka wayannan kawakib ɗin nan, su Jupiter ne, su abubuwa ne, duka Allah ya yi su yana kare wannan duniya, domin ya saka ɗan adam a cikin ta, yana bauta mishi, ya zama mishi khalifa a ciki. Ashe kuma kenan duka wayannan ayoyin da Allah ya ce wa hum an ayatina, an ayatiha mu'ridun, su kuma masu kauda kansu ne daga wannan ayoyin su, ayoyin da ke cikin sama. Abubuwan da muka faɗa duka ayoyi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yana cewa fa babu wani annabi da Allah bai ba shi ayar da irin shi mutane na imani da shi ba. Ba wani annabin da bai zo da ayoyi ba wanda yake irin mutane na imani da shi. Wa inna ma kana alladhi utit wahyan. Innama, ni dai kawai, innama wato tufidul hasr, ni dai kawai abin da aka bani shi wahayi ne, auhahu Allahu ilayya, Allah ya mu wahayi. Fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yawm al-qiyamah. Saboda haka ina fatan in zama na fi dukkan waɗannan annabawa mabiya ranar tashin kiyama. Wato ɗan adam yanzu ya zo ilimi ne ke jan shi, ilimi ke jan ɗan adam. Shi yasa Allah ya taƙaita mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wahayi. Duk ayoyi ne da muke ta gaya muku, duk ayoyi ne, mu'jizozi ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali a ce duniyar nan ma ashe fefefe ne akan wani abu kamar ruwa suna motsi, sai Allah ya sa manya-manyan duwatsu don su riƙe shi, don su bar motsi. Wannan abun sai daga baya a zo a gane mutane da lissafi da Bincike a zo mutane su gane wannan babban aya ne. Ya za a yi mutum shekara 1447 yau a ce ya san wannan ilimi? To shi sai ce yana fatan ya zama ya fi duk annabawa mabiya, domin mu addinin ilimi ne, addinin iqra iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Amma kai da sunan Ubangijinka, ba addinin kawai ka ce na ga uwaye suna yi ko al'umma ta tana yi. Wannan ba addinin Musulunci, addinin ilimi ne. Shi yasa farkon wahayi aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. To sai Allah ya ce mana: wa huwa allazi khalaqa al-layla wan nahara.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر، كل في فلك يسبحون.
To ya ce wa huwa allazi khalaqa al-layla wan nahara wash-shamsa wal qamar. Kuma Allah fa wannan ubangijin nan shine wanda ya halicci dare da rana ko da yini, wash-shamsa wal qamar, kuma shi ya halicci rana da wata. Sai kuma Allah ya ce kullun, tanwin ko tanwin huwa iwad an al-mudaf ilayhi min ash-shamsi wal qamar wa tabi'ahu wa huwa an-nujum, wa tabi'uhu wa huwa an-nujum. Yace kullun, dukkan su, fi falakin, suna cikin wani falaki. Falaki shine al-mustadir, wani abu da ke zagayowa, wato hanya, falak hanya. Wa yadullu hadha ala anna an-nujum kulluha fi falakin wahid. Wannan ya nuna dukkan taurari hanyar su ɗaya, falakin su ɗaya, wa in kanat mutarabiyat al-bu'd, ko da yake suna da nisa tsakanin su, fima bainaha, ko tsakanin su. Wallahu a'lam, wallahu Allah ya fi sani. To kun ga nan shi yasa ake cewa laysa al-mu'ayyan kal-mukhbar. Gani ya kori ne, in ji Bahaushe, amma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda aka gani ya fi ƙarfi hujja, burhan, akan abinda aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba da misali da Musa alaihi salam. Domin Musa ya ji ya gana da Ubangiji a Tur Sina. Allah ya gaya mishi a lokacin cewa ga mutanen kashin da ka bari kwana 40 sun riƙi ɗan maraƙi suna bautawa. Wa raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Allah ya gaya mishi suna ta suna bauta ɗan maraƙi, ya dawo yana mai tsananin hushi. Amma da ya iso ya gansu kewaye da ɗan maraƙin nan suna bautawa, don hushin sai da yarda allon Taura da Allah ya bashi, sai da yarda Taura. Lokacin da Allah yake gaya mishi, Taura na hannun shi, bai yarba, amma da ya gani da ido shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wani, ya ce to gani ya fi ƙarfi akan ji. Gani ya kori ne wani ya kori ji. Wannan ka'ida ce muhimma a addinin Musulunci wanda mutane suna tsammani. Shi yasa Allah ya ce da ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Ayoyi za mu nuna musu a cikin sararin samaniya da kansu jikinsu, har sai ya bayyana gare su cewa annahu, ay annal Qur'an, ko annal Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko amma dai Qur'ani, annal Qur'an haq. Ayoyi da za ku gani a sararin samaniya da jikinku za su zo su tabbatar muku da cewa shi Qur'ani menene? Shi Qur'ani wahayi ne ko? Amma ayoyin nan da za ku gani ra'ayul ayn ne ko? Wa ke tabbatar da wani? Ayoyin ke tabbatar da Qur'ani ko Qur'ani ne ke tabbatar da ayoyin? Eh? Aya ke tabbatar da Qur'ani. Hatta ya tabayyana lakum annahu al-haq. Ashe kenan in an ga aya ta bayyana, ta bayyana fa, ba ana shakka ba, ba theory ba. Kun san farko abin da ake yi shine observations, kula. Na lura fa wani abu, Tsakanin kuma za ka ce fa na lura akwai wani abu, ka fara lura ko, shi ne ake kiran shi wannan observation. Daga luranka na wannan abun kuma sai ka koma hypothesis. Na lura kaza fa, ina ji, sai ka faɗi hypothesis ɗinka, kana ji ko? In abun yayi yawa kuma, abun da kake lura yayi yawa yawa, sai ka ce, sai ka yi nazariya. Ina gani, ina ganin kaza ke faruwa. To nazariyan nan, in abu ya zo ya tabbata, in ya zo ya tabbata, sai ya zama doka, shine law ko ƙanun. To in an yi bincike ya zama doka, ƙanun, to dalalar shi, burhanin shi na gani ya tabbata, to shi ne mafi girman dalili da Allah zai ba mutum. Me yasa na kawo muku wannan magana? Domin aka ce kullun fi falakin yasbahun, kullun fi falakin yasbahun. Nan malam ya ce yadullu ala anna an-nujuma kullaha fi falakin wahid. Daga lafazin dukkan taurari gaba ɗaya hanyar su ɗaya, falaki ɗaya suke bi. Me ya kawo haka? Domin da Allah ya ce huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamara kullun fi falakin. Kowane a falaki. In ka bi lafazin yana ɗaukar ma'ana biyu. Kullun ya'ani dare da rana fi falak, ash-shams fi falak, wal qamar fi falakin, wan nujum kowane a cikin su, wato kowane ɗaya a cikin su yana da nashi hanyar da yake bi. Kun gane? A ido da ake gani yanzu, wayannan taurari duka hanya ɗaya suke bi ko kowa na da nashi? Ya kuke tsoron ba da ansa? Kowane yana da nashi. To kun ga da malam ya wannan magana sai ce wallahu a'lam. Allah ya ne? Domin kuma yanzu ilimi ne ya ƙaru, sai muka gane a'a, ashe duk waɗannan taurari, domin ma da yi dirasar taurari ba, ya bi lafazin Qur'ani ne ya biyo mishi akan kullun fi falak, dukkan su cikin falak, ya fi zahirin lafazin, amma kuma yana ɗaukan shi ma kowane ɗaiɗaiɗaiɗai a cikinsu yana da nashi falaki. Domin kul iri da yawa ne, akwai kulli, akwai kulliya, akwai kuma alkul. Saboda haka yanzu da Allah ya ce kullun ko kullun fi falakin yasbahuna yasiruna bi sur'a, kowane yana gudu da tsananin gudu, kasabih, kamar mai iyo cikin ruwa, fil ma'i. Wali tashbihi bihi, kuma dan Allah ya ba da misali da shi, ata bi damir jam'i man ya'qil, ya ce kullun yasbahuna, ba ya ce kullun yusabbih yasbahna, sai kawo jam'in duk abu ne ba su da rai, amma sai kawo jam'in abubuwa masu hankali domin Allah ya nuna cewa duka wayannan abu suna da falak ɗinsu, ba suna tafiya da gudu ba. Yanzu wannan duniyar nan da muke kai yanzu yanzu na haka da muke zaune nan, a cikin sakan ɗaya, it ɗin nan fa, sakan ɗaya muna zagaye ranar da kuke gani a sama, muna yin kilomita 30, kilomita 30 gudunmu. Wato muna yin kilomita 107 a cikin awa ɗaya. Kafin mu tashi nan za mu zagaye ranar nan kilomita 107,000. To ita ranar da muke zagaye ta kilomita 107,000, Ita kuma akwai wani tauraro, baƙin tauraro, black hole, Sagittarius A star, wanda take zagaye shi, take ɗawafi. Ita ranar tana kowane sekon ɗaya tana yin kilomita 255. Wato a awa ɗaya tana yin kilomita 828,000. Kaga rana, gudun rana da take zagayo wannan tauraron ya fi gudunmu da muke zagayo ranar. Amma wani abu, wannan gudun da take yi kuma mu bayan zagayo ta da muke yi kuma muna bin ta a wannan gudu don kar ta kuce muna. Kullum fi falakin yasbahun.
Eclipse da rana ke samu ko wata yana tsaye da su ko kuma cikin wannan halin da yake ciki yana rotation yana cikin.
Ba sa tsayawa. Ka ce rana ta wata ta kama rana, a sun zo ne daidai suka wuce abin nan. Yanzu mai ɗaukar hoton nan, da za ka tashi ka gitta ka wuce, ba za ka kare ni ba? Za ka kare ko? To haka rana, haka wata ke shiga tsakanin rana da duniya sai ta kare. Shi ne ake samun eclipse.
Ba rashin lafiya ba.
A ba rashin lafiya ba, aya ce ta ayoyin Allah. Aya ce daga cikin ayoyin Allah. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin annabin gaske ne. Wata rana aka yi irin wannan eclipse, kusufi. Ranar da ɗan shi wanda yake so namiji kuma shi kaɗai ya rage, Ibrahim. Ranar da ya rasu sai aka yi eclipse, aka yi kusufi. Sai mutane suna ce in kasafa shamsu bi mauti Ibrahim. Mutane, ka gani Ibrahim ya mutu kuma Allah ya kawo kusufi. Annabi da ji wannan ya ce kare mutane, ya ce a'a, wannan ashamsul qamar ayatan min ayatillah la yankasifani li mauti ahadin wala li hayati. Ta yau da irin waɗannan mutanen da ke son kullum su waliyai ne masu karama. Eh? Ai an samu abu mai abun yaudara. Amma ce a ayoyi ne na Allah guda biyu, kuma ga shi yau ayoyi ne, ba rana ce ke wucewa, wata na wucewa, sai su zo su haɗu sai ya kare hasken. To dukansu suna gudu a cikin falaki, suna zagaya. Shi wannan tauraron da muke gaya muku, Sagittarius, shi ma ba tsaye yake ba. Domin galaxies an ce suna yin kusan kilomita miliyan 2 a cikin awa. Su ma suna zagayo wani abu da har yanzu ba a gane shi ba. Har yanzu ba a gane shi ba. Sai dai komai da ka sani ɗawafi da ke, komai ɗawafi, ɗawafi, ɗawafi. To ku ga yadda Allah ya ce mana ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayta al-Harama qiyaman lin-nasi wash-shahra al-harama wal-hadiya wal-qala'id. Dhalika lita'lamu anna Allah ya'lamu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa anna Allah bi kulli shay'in 'alim. Allah ya ce ya sa Ka'aba gida mai alfarma, qiyaman lin-nas, wurin tsayuwa ko wurin zuwan mutane. Haka nan ash-shahr al-haram, wata mai alfarma. Haka nan wal hadiya, hadiya da ake yi, wal qala'id, da abubuwan da ake samu su na sarka cewa na Allah ne kawai. Me yasa Allah ya saka wannan Ka'aba da sauran abubuwan nan? Zalika li ta'lamu anna Allah, domin ku sani Allah ya sa abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasa. Abin da ake a Ka'aba shine tawafi. Tawafi. Wannan tawafin ya fi tsanani lokacin ashhurul hurum in an tafi hajji. Wato Allah na mana ishara ta inda ka samu ka je ka hau.
Ana tawafi, tawafin da ya fi cika kenan duka. Da za ka iya hawa sama ka hango, sai ka ga misalin sararin samaniya ne da taurari suna zagaye abin da suke zagayowa. Manya-manyan taurari fa suna zagaye abubuwa, ga mutane, kowane mutum kaman abin nan, wata rana ce ke zagaye abin da yake zagayewa. Wato Allah ya saka wannan tawafi domin kusan cewa Allah ya sa abin da ke cikin sirrin samai da ƙasa. Duk wannan ayoyin nan nake gaya muku fa a cikin Qur'ani suke, su ne ayoyin da ake so mutane su kula da shi, su gane girman Allah, su bauta wa Allah shi kaɗai. To amma an ɗauke mutane daga waɗannan ayoyi na Qur'ani, an ɗora su akan abubuwa da ake cewa tatsuniya, asatir wa khurafat. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zan fi kowa yawa? Domin nashi ilimi ne. Sauran annabawan fa, ko sanda ne ta koma maciji, ko a daki dutse ya fito da ruwa, ko da raƙuma ta fito daga wannan abubuwa, ga su nan dai abubuwa da suke waɗannan abubuwa mutanen da aka yi da su a lokacin su sun ƙi yadda, kafutawa suka yi, suka ce a wannan sihiri ne, wayo ne yake mana. Amma yanzu abin da yake gaban ka na ayoyin Allah, wannan sihiri ne? Bai yiwa ya zama ba daga Allah yake ba. Saboda haka muna fata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama fi yawan al'umma. Kuma yanzu ya kamata mutane su san cewa a cikin Qur'anin nan babu wani fanni na ilimi wanda yake abu tabbatacce ne, ba nazariya ba, tabbatacce ne, sai ka same shi lafazin shi, nassin shi a cikin Qur'ani, kuma zahirin shi ba tare da tawili ba. Shi yasa Rabitatul Alamin Islami sai ta buɗe wani department Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don a fitar da abubuwa na ilimi wanda yake kunshe da shi, wanda yake bai yiwa wani ɗan adam ya san wannan ilimi. Akwai wani Sheikh Zindani, mutumin Yaman, babban malami da yana rubuce-rubuce da yawa akan irin wannan maudu'i. Yana da kyau mutum ya karanta wannan domin zai ƙara samun natsuwa. Domin duk lokacin da ka ga wani abu wanda ya ƙara maka imani, to yana ƙara maka natsuwa, kuma yana ƙara maka ƙarfin gwiwa ka tsaya ka doge a bauta wa Allah. Domin wannan addinin fa zai zo shi ma nashi da nashi jarabawa. To, wa ma ja'alna li bashar.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
To Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Oh, okay, wa ba'da an zakara ta'ala adillat at-tauhid, bayan Allah ya gaya muna dalilan da ke nuna tauhidi, zakara fi ma ya'ti, abin da zai zo, ya'ti bi dalailil bashariyya, bashariyatir rasul. Yanzu Allah zai zo da dalilai ya nuna maka manzon Allah mutum ne, bashar. Wa thubutur risala, kuma ya tabbatar mana da Allah ya bashi manzanci. Wa jaza'an ko jaza'a man kafara biha, kuma sakamakon wanda ya kafirta da wannan risala. Saboda haka ayoyin yanzu za su ƙara nuna mana annabi mutum ne. Shine Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Ba mu sa ma wani mutum, wani bashar kafin ka ya dawwama ba, babu shi. Ma'ana kenan duk wani bani Adam tun daga Adam har zuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan aya, babu wani mutum wanda ke dawwamamme bai mutu ba, kowa ya mutu. Na san inda hankalin ku ya koma. Ai albaqa, ba wanda yake yana nan dawwamamme fi duniya. Fa anta basharun satamutu misla sa'il bashar. Tuntuni Allah ya ga Annabi kai mutum ne bashar, Kuma za ka mutu kamar sauran mutane. Fama balul kuffar, to ya ina hankalin kafirai, yatamannawna mautaka, suna fatan ka mutu. Afa in mitta fahumul khalidun? Shin kai in ka mutu to su din su za su dawwama? Kai ka fatan wani ya mutu ma shirme ne, domin kai ma hanyar nan ne za ka bi, mutuwa za ka yi. Muna nan kwatsam Nzeogwu ya zo ya kashe muna Sardauna, Allah ya ji shi, ya samu shahada ko? To shi ya rayu? Shi ma bai rayu ba, amma ya tafi da zunubi. Muna can zaune lafiya, Murtala ya ɗauko zai gyara ƙasar nan, ya wanke ƙasar nan, ya cire corruption, namiji gaske, sai wani Dinka ya zo ya kashe shi. To shi Dinka ne ya rayu? Bai rayu ba. Saboda haka kowa zai mutu, kuma babu wani mutum wanda bai mutu ba. Fiha wal jawab la, shine ce falimadha idan yakrahuna an yakuna rasul bashara? Me yasa su karhanta wai annabi ya zama bashar, mutum mithluhum, irin su? Fal jumlatu al akhira, wannan jumla ta ƙarshe, min al istifham al inkari, yana daga cikin tambaya wanda yake na inkari ne. Ba wai ana afa in mitta fa humul khalidun, ana musu inkari ne. Shin an annabi ya mutu ku za ku rayu? Shi yasa kar kai fatan mutane su mutu, kai fatan musu shirya, kai fatan Allah ya shirya da su. Amma kar kai wa mutane mugun fatan mutuwa, alhali kai ma mutuwa za ka yi. Kuma ta Allah zai zo ya hisabi ne, kowa ya yi ya ga abin da ya girbe. Saboda haka Allah ya ce kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
To ba wai manzo Allah kaɗai ba, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa fi duniya, duniyar nan. Wa nabluukum, nahtabirukum, ko za mu jarabe ku bi sharri wal khairi. Allah ya ce lalle za mu jaraba ku da sharri da alheri, ka faqrin wa ghinan wa saqin wa sihha. Ga talauci, Allah zai jarraba ka da talauci, wani kuma Allah jaraban shi ke da dukiya, wani kuma da saqm, rashin lafiya, wani kuma da sihha, Allah ya bashi lafiya ya je kamar dai ba zai mutu ba. To duka waɗannan fitna maf'ulun lahu, Allah yana jarabar mu da sharri da alheri dan ya fitine mu, ai linanzura atasbiruna aw tashkuruna am la. Za ka yi hankuri wa tashkurun, kuma ka gode, ko kuma za ka yi ba in musiba ta zo. Wa ilayna turja'un, kuma zuwa gare mu za ku dawo. Fa nujazikum, ba ku sakamakon abin da kuke, hasba ma yazharu minkum min al'amal, abin da ya bayyana gare ku na ayyuka. Wa fihi al-ishara, cikin wannan akwai ishara ila anna al-hikma min hadhihi al-hayat ad-dunya, hikmar wannan rayuwar duniya, al-ibtila, jarabawa, wa ta'rid lit-thawab wal iqab, wanda za su gitta mutum a bashi lada ko a bashi a mai a mishi hukuma. Ashe hikman nan shine ibtila. Kusa Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wato cikin aji muke yanzu fa, ba wai lokacin aji muke, lokacin da ake jarabawa. Rayuwar duniyar nan aji ce, kana jarabawa. Duk abin da ka yi na alheri, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Duk abin da ka yi na alheri zaka gan shi, duk na sharri zaka duka. Skeli za a zo a saka, littafi za a baka. Kun ga shi kenan, mutum ya tsaya yi wa kanshi wa'azi, ya tsaya aikin ƙwarai.
Komai fitina ne. Ƙasan nan Allah ya fitine mu, arewa mun fitinu, mun fitinu, mun fitinu, har yanzu ba mu samu kan zaren ba. Dan me? Dan muna neman halli, muna neman sauƙi ba ta fuskar Allah. Nakan karanta wasu an ce America za ta zo ta yaƙi 'yan ta'adda, mutane sun fara murna, ko ba haka ba? Yani ranku ya ta'allaku da wani ba Allah ba, wannan kuma kun san fasiki ne, kuma wannan masu shan jini ne, kun san duk fasadin da suke yi, kuna ji su ne za su tsirar da ku daga musibar da Allah yake muku a duniya? Ba su da magani sai cuta, cuta ne. Me maganin? Shine mu da kanmu mu komo ma Allah. Kun gane dai shari'a nan ne ba sa so, ko ba haka ba? So mu riƙe ta, mu riƙe shari'a, sannan mu ilmantar da mutane. Ni na gane fa duk abin da ke samu ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da na fara da shi, ya qallu al-fuqaha wa yuqbal al-ilm wa yakthuru al-harj. In an ɗauke ilimi sai faɗa. Ba ilimin, ku duba ku gani mutanen da ke cutar da mu, mutanen da ke azabtar da mu, ina tambayan ku, suna da ilimi? Ba shi ne matsalar. Maganin a ilmantar. Ku da kuke karatu nan, na tabbata a cikin ku na ba wanda zai ɗauki makami ya shiga ya je dinga kashe mutane, ya kashe mutane a masallaci, ba yi ko akwai? Kun san me yasa? Dan kuna karatu, kuna saurari. Ashe maganin tuntuni fa yanzu shekara 5 muka gane maganin, muka gane maganin shine a ilmantar da mutane. To hanyar shiga ma a ilmantar kuma sai aka daƙile hanyar, a'a ka a shiga, ba magana sai me, sai ƙarfi. To ko irin ƙarfi za ka yi amfani da shi a irin wannan halin? Da'ufa talibu wal matlub. Shi mai yaƙin jahili, wanda ake yaƙin shi ma mai jahili. Ma'anar jahilci, sun san hukuncin Allah? Ba san hukuncin Allah ba. An ɗauko hanya shiga ilmantar da mutane jahilai da ke ɓarna, amma ka daƙile. Maimakon a ƙara kuɗi, a ƙara malamai, a shiga a narkar da duk ɓarnar, domin yawan shigan ku ciki yawan narkar da ita kenan. Shi ne hanya. Amma a'a, a kashe trillion, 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 a shi wannan, a shi wannan makami, a shi wancan makami, a shi wannan makami, wannan shi ne zai tsare ku daga fitinar Allah? Domin fitina ce wadda Allah ya yi ta, kuma ba maganinta. Wa ilaina turja'un, sai koma ma wa maganin fitina na koma ma Allah, ita ce maganin. Amma duk wani dibara da za ka yi, ka ba Trump ba, in akwai kakan kakan Trump kawo shi, ba abin da zai yi. Ko kun ga zuwan Trump ya yi wani abu? To zuciya kamata allaku cewa eh gashi zai zo ya mun magani, wannan shine muke magana. Ina imaninka, ina tawakkali akan Allah? Shi yasa muke kiran shugabanninmu. Akwai shugaban defense kafin ya sauka, ranar da na mai magana wani shekarar sai muka ji ya sauka. Nan ma a Kaduna State House, waccan gwamnatin aka tara duka shugabannin defense, Dukansu. Na gaya musu, akwai wani ɗan Amerika baƙi musulmi ya musulunta, muka haɗu da shi a Makka, amma ba gaya musu haka ba. Sai ya ce mu wannan wasa na chess da ake yi, chess, ya ce dauloli ne ke yaƙi, domin nan akwai sarki, nan akwai sarki, nan akwai sarauniya, nan akwai sarauniya, nan akwai kaza, kingdoms ke faɗa. Ya ce amma ka san wani abu, sarki na tsakiya, gefen shi sarauniya, kuma ta fi kowane mai yaƙi a ciki ne ƙarfi. Sannan a gefen sarki na wannan akwai wani da ake kiran shi bishop, malamin addini. Kuma shi malamin addini bai tafiya kai gaba da gaba, a karkace ke tafiya. Wato in kana yaƙi sai ka haɗa da addini, kuma sai ka haɗa da malaman addini, amma in sun zo ba kai tsaye suke yaƙi ba, a karkace suke yaƙi. Shi yasa Turawa da suka zo nan suna yaƙi mu, ba sun zo kuma da missionary ba? Eh, duk yaƙi ne. Yanzu haka akwai babban sanata na America ya ce harin nan da suke so su kai wa Iran yaƙi ne na addini, yaƙin salibiya ne, yaƙin crusade. Saboda haka ku yi wa Iran addu'a guda biyu. Addu'a farko, Allah ya inganta imaninsu kuma ya ƙarfafa shi. Ya inganta imaninsu kuma ya ƙarfafa imanin. Addu'a ta biyu, Allah ya ba su nasara akan waɗannan mutane asalibiyun.
Amin.
Domin wallahi ko in muka yadda aka gama da su, to duka sauran ƙasar musulmi ba wanda suka rage tsaye, ƙasar musulmi nake magana, ba ƙasar musulmi da ta rage tsaye tana fuskantar mutanen nan ba da su. Afghanistan sun iya koran Amerika daga ƙasarsu. Allah ya saka musu alheri, sun iya, amma ba su da ƙarfi kudura na cewa bari mu duba waje kuma mai Amerika take yi barna a Palestine ko Gaza mai magani, ba za su iya ba. Amma waɗannan Persians au Musulman suna iya yi, shi yasa ake so halaka su. Ashe duk musulmi yanzu ya gane wannan yaƙi yaƙin addini ne suke yi. Kuma kar ku na addu'a ku, kuma ku roƙa musu Allah ya gyara musu, ya inganta musu imaninsu. Me aka ce awwalu ma yajibu ala al-mukallaf ne? Tasihu imani. Kowa yana buƙatar tasihul iman. To su ma ƙasashen Larabawa ku roƙa musu Allah, Allah ya taimake su, su ma su gyara imaninsu kuma su bar runguman waɗannan azzalumai. Kuma a ƙasar nan haka, mu haɗa kanmu. Dole sai mun zo mun haɗa kanmu domin mu fita daga wannan fitina. Allah ya ce zai fitine mu da sharri da alheri. Yanzu muna ciki fitina da sharri. Domin kisan da ake yi a ƙasar nan, da zubar da jinin da ake yi a ƙasar nan, da ɓarnar da ake yi, yanka mutane, tsafi, duk wani ɓarna da ka sani Allah ya halaka al'ummomi da suka wuce, duk ɓarnar da ka sani akwai ta a cikin ƙasar nan, ba wai ina nufin kudu ba, tsakanin musulmi. Akwai ta tsakanin musulmi. Saboda haka mu ɗauki wannan zamani mu tuba, mu istighfari, ko da Allah zai canja wannan fitina a zo mana ta alheri. Wa huwa ala dhalika qadir. Allah shi da mu.
Amin.
Ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Ya ikhwati fillahi, ya onon bandiraaɓe am nder diina, i'lamu, annde, anna tarku zalim, warki kalluɗo, yay'asu, yab'asu wa yufdi ila al-halak al-amma, e ɗum fooɗoya halkere bay go'o. Wa anna akhadhu ala yadihi wajibun, nanga jungo kalluɗo to o halla ɗum laatake dole to meɗen. Wa huwa hifzu, kanjum reenata lil mujtami'i, ummatoore fuu. To neɗɗo no kalluɗo en nangi jungo makko en haɗi mo o halla, to sey o hisa, nanguɓe mo ma sey kisa. Wa ma adalla ala zalika min hadisi ashabi safina. E woodi ko holli dow ɗum, komiwal e komiwal, marɓe komiwal. Hadisire maɓɓe, rawal Buhari fi sahih an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, anin nabi sallallahu alayhi wa sallam qala, lilaaɗo wi, masalul qa'imi, misali dariiɗo, ala hududillahi, dow ko ceniiɗo haɗi, wal waqi'i fiha, e janayɗo dow ko ceniiɗo haɗi, mo waɗa ko hooki ko ceniiɗo haɗi, o kuma wori watta, ka masali qaumin istahamu. Ba'duhum asfalaha, woɓɓe sey keɓi dow, woɓɓe sey keɓi les. Fa kana allazina fi asfaliha, ɓen ɗon wonɓe les, iza staqaw min alma'i, to ɓe ɗon giɗi yarki ndiyam, ɓe nani ɗonka, marru ala ma fawqahum, sey ɓe ƴeeŋa to ɓen ɗon ɓe dow maɓɓe, sey ɓe njara ndiyam. Fa qalu, nyande sey ɓe mbi, kay, gin ɗume wayi hatta law anna haraqna fi nasibina haraqan. Gin ɗume enen en julata komiwal meɗen, ndiyam nattoya ta les njaren, sey to en ƴeeŋi dow. Walam nu'zi man fawqana, ga en ngaɗi no hono en kallanta ɓe les meɗen. To sey lilaaɗo wi, fa iya tarakuhum, to ɓe ali ɓen ɗon ɓe les njuli ngal ɗon komiwal, wa ma aradu, dow ko ɓe ngiɗi ɓe ngaɗa, halaku jami'an, e ɓe dow ɓen, e ɓe les ɓen, ɓe fu ɓe kalkay. Wa in akhazu ala aydihim, ɓen ɗon ɓe dow to ɓe njogake juuɗe ɓe les, ɓe kaɗi ɓe, ɓe njula akali maɓɓe, najaw wa najaw jami'an, sey ɓe kisa, ɓe dow kisa, ɓe les kisa. Wa akhraja Ahmad wa Tirmizi hadisan hasanan. E Ahmad e Tirmizi ɓe ngurtini haala boɗka. An Huzaifa bin al-Yaman radiyallahu anhu, o wi anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala, lilaaɗo wi, wallazi nafsi biyadihi, emi huntoro emo yonki am woni jungo makko, kanko woni ceniiɗo. La ta'murunna bil ma'rufi, onon moodiɓɓe ko ngaɗon ko umruki ko ceniiɗo yiɗi, wala tanhawna anil munkar, kaɗon ko ceniiɗo yiɗa, ko Allah haɗi fuu kaɗon. Warki adune, jeenuki, yarki bal, nguyka, ndaroɗon darnde, ngaɗon waazu kaɗon ɗum. Aw la yushikanna Allahu an yab'asa alaykum iqaban. To on ngaɗa non, ceniiɗo ɓadake lilonoya on yangitinki min indihi, daga makko. To ɗum jippoyake to moɗon, thumma la tad'unnahu fala yastajibu lakum. To on torake mo, sey o salo jaɓanki on. Ko da moodiɓɓe kawriti torake ceniiɗo, sey o wi'a, mi jaɓanta on gi on calake kaɗon wonnere. Waffaqana Allahu fil amri bil ma'ruf. Sey moodibbo wi Allah Laamɗo yowa en dow umrugo e ko ceniiɗo yiɗi, wan nahyu anil munkari, e haɗki ko o yiɗa. Wa hadana Allahu, ceniiɗo heɓtina en, heɓtina on onon Fulɓe wonɓe nder ladde, wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, dow ko o yiɗi, kuma dow ko o jami to majjum. Ginno on Fulɓe on nani dey ko moodibbo windani en, Hadisiji lilaaɗo e ayaji ginnohum kulon Allah, tokkon lilaaɗo, ɗalon wujjuki duniya, ɗalon waruki ɓiɓɓe ummatore Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai tambayoyi kamar haka. Kafin tambayoyin, akwai wani bawan Allah da ya rubuto takarda yake cewa ya rabu da iyalinsa kusan shekaru 5 kenan, amma yana sa ran ko za su sasanta tsakaninsu, don Allah a sa shi a addu'a.
To, Allah ya sasanta tsakaninsu.
Amin, amin. Akwai tambaya da wani bawan Allah ya yi yake cewa yaya za a yi wa mutane bayani akan matsalan da ake cewa idan wani ya kashe wani, zunuban wanda aka kashe ya koma kan wanda ya kisa? Ya ce shin hakan na nufin cewa duk haƙƙoƙin mutanen da ke kan shi wanda aka kashe sun koma kan wanda ya kisan ne?
To, wanda ya kashe, kisa ne haramun ne. Wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya gaya mana, duk wanda ya kashe wani mumini, to Allah zai azabta shi. To, laifi, ba wani abu da ya nuna cewa Allah ba zai iya kama shi da laifi ba don wani ya kashe shi. Amma inda ya kashe shi ne, kamar kafiri ya kashe musulmi, to wannan yana kankare shi duka zunuban shi domin shahada yi. Shahidai ba su da zunubi wurin Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya yake cewa daga wani lokaci ne dare yake farawa?
A yanzu?
Na'am, a yanzu kenan.
To, wannan sai a tambayi masu sanin lokuta. Amma dai na san cewa nan 6 da 7 saura nawa ke shan ruwa?
Saura 21.
7 saura 20. Amma kai mai tambaya, in kuma kana wani gari muka gaya maka na Kaduna, kar ka je kuma ka ce.
Na'am.
Kowane gari da nashi lokutan faɗuwar rana. Abin da ya kamata ka yi shine, ga zamani yanzu, ka sa cikin intanet za ka iya ganin, ka sa sunan garinku, ka sa sunset, yaushe rana za ta faɗi, za ka ga ta lokaci insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ƙarshe, mai tambayan ke cewa, assalamu alaikum malam, maganar cewa kowane rai zai ɗanɗani mutuwa kamar yadda kai mana bayani ɗazu, ya ce to menene yanayin Annabi Isa da Annabi Iliyasa da Annabi Idris? Sun mutu ne ko ko za su mutu ne nan gaba?
To, wannan tambaya tana buƙatar sharhi da darasi, ba a irin wannan wuri mai abu ba. Amma dai ka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mishi, bai sa wani bashar wanda yake yana dawwama ba kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukansu sun mutu. Saboda haka in an ce akwai wani yana da rai, sai a duba ina ne masdar ɗin, me ya faɗa. Aya ce ta Qur'ani ya ce yana da rai? In aya ce ta Qur'ani yana da rai, sai a sallama. In ba aya ba ce ta Qur'ani, to ba wani abu da zai zo kuma ya rusa abin da Qur'ani ya ce dukkan mutane mutuwa za su yi.
Jazakumullahu khairan, Allah ya saka da alkhairi. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت فتنة في قوم فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Eh, ibada ce.